Abban Sojoji, littafi na 159. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 159, littafin da ya gabata littafi na 158. Mun dakata ne daidai inda tsugunawa ta yi a jikin ƙofa, sai lokacin ta fashe da wani matsananciyar kuka kamar ranta zai fita. Allah sarki Junaid, Allah ya ji kanka, ba zan taɓa mantawa da halarcin da kai mun ba. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Allah sarki Junaid, Allah ya ji kanka, ba zan taɓa mantawa da halarcin da kai mun ba, Allah ya sa ƙarshen wahalar ka kenan. Sai da ta yi mai isarta sannan ta miƙe ta nufi basin. Famfo ta kunna ta wanke fuskarta, bayan ta kashe shi ta fito daga toilet ɗin. Har a lokacin Jihar na zaune tana matsar ƙwalla. Wuri sai ta samu gefenta ta zauna yadda ka san ba ita bace ta sha kuka a cikin toilet. Ta yi hakan ne saboda ba ta son Jihad ɗin ta ga rauninta. Haka zai sa ita ma Jihad ɗin ta ƙara shiga damuwa. Jihad, kuka ba shine magani ba. Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi. Ba zan iya misalta raɗaɗi da na ji a cikin zuciyata ba. Allah sarki Junaid, ya yi mun abubuwan da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwa. Dakatawa ta ɗanyi da yin magana yayin da take tariyo rayuwarsu ta baya ita da Junaid. Muna da kusanci da juna, da ni da shi tamkar abokai muke. Ashe ɗan uwana ne shi. Tana magana hawaye na zuba akan fuskarta. Jurewa kawai take yi, zuciyarta ta yi mata nauyi sosai, ga wani raɗaɗi da azaba da take ji. Daga ta rumtse idanuwanta fuskarta kawai take gani da nashi. Sai lokacin Jihad ta tsagaita da yin kukan nata, kallon Sirri ta yi da idanuwanta waɗanda suka yi jajar da su sun kankance sun kankame saboda yawan kuka. Yara Fahid da ya Umar suna cikin tashin hankali Sirri. Baki ga yadda suka koma ba, na fi jin tausayin su a kaina. Ba don son ransu ba suka ɓoye mutuwar Junaid, sun yi hakan ne saboda su ceto rayuwar Abba daga rasa shi. Sai gashi kuma abun ya fara damun su, yanzu kullum mutanen gidan nan suna sa ran cewa dawowa Junaid ɗin. Ban san ma ya za su ƙare ba duk ranar da suka ji cewa Junaid ya mutu ba garkuwa aka yi da shi ba. Ƙarasa magana ta yi tare da sanya tafin hannuwanta saman fuskarta, ta sake fashewa da wani sabon kuka. Jikin Serish ba ƙaramin sanyi ya yi ba, abun ya taɓa mata zuciyarta sosai. Insha Allah za mu taya su da addu'a akan Allah ya kawo musu mafita, a cewar Serish. Sun jima suna jimamin mutuwar Junaid kafin daga bisani Jihad ta ce, "Baki faɗa min labarin rayuwata a Kano ba. Baki faɗa min labarin rayuwarku a Kano ba. Rashin kwanciyar hankali ne ya hana ni in kira ku. Ni ban ma san inda na yarda wayata ba." Nan Serish ta labarta mata abin da ya faru zuwan su Kano har zuwan ya sayyadi cikin gidan da suke, duk ta sanar da ita. Murmushin takaici Jihad ɗin ta saki kafin ta ce, "Allah ya tsine ma la'anannen mutumin nan. Dama sai da raina ya bani cewa shine ke bibiyar rayuwarmu. To Allah ba ta Allah ba tashi ba. Ƙarshen shi ne ya zo, shi yasa ma yake bibiyar ajalin shi ba tare da ya sani ba. Jihad, ni fa ina zargin cewa su ne suka kashe Junaid. Tabbaci ma nake da shi tunda ya ce family ɗinmu ne a tafin hannunsu yake, kuma duk motsinmu a kan idanuwansu yake. Wannan ya tabbatar mun da cewa suna a tare da mu." Jinjina kai Jihad ta yi, "Ni ma yanzu shi nake zargi. Bayan shi kuma ina tunanin akwai wani mai take masa baya ko kuma wanda yake take ma baya. Dole akwai wani a kusa da mu. Lamarin ma ya fara bani tsoro rishi. Dan adam ba abun yarda ba ne, ke dai kawai dai ki kalli mutum." Cike da takaici sai ta ce, "Wallahi ji nake da ina da halin da zan iya taimaka musu, in taimaka masu babban yaya, da na taimaka musu, amma za mu taya su da addu'a tare da rana ba dare ba rana. That's the only solution." Turo ƙofar da aka yi ne sa suka ɗan dakata da yin maganar a tare suka ɗago don su ga wane ne. Husana ce a tsaye sai faman lasar hannunta take, bakinta duk maikon abinci. Ta ce, "Wai ku ba za ku zo mu ci abinci ba?" A fusace ja ta ce ta wurwuro filo tare da wurga mata shi ya sauka kan fuskarta. "Sakarya kawai. Ci kaɗai kika sani, ba za a ci abincin ba. Sai ka ce baki san ma halin da ake ciki ba." Harara Husan ta jefa mata kafin ta ce, "Ai ba ni na karzo mun ba, rataya aka bani." Guntun tsaki ta ja tare da jan ƙofa ta fice tana raira waƙa. Girgiza kai Serish ta yi tare da cewa, "Allah ya baki lafiya Usana." "Amin," Jihad ta amsa yayin da take gyara kwanciyarta a saman gado. Wuraren ƙarfe 12 na dare kowa ya yi shiru ya yi shirin kwanciya. A saman gadon su Abu ta kwanta. A saman gadon su Abu ta kwanta tare da Hussein da Jihad. Gadon ya yi musu kaɗan su kwana su huɗu, hakan ya sa ta sanar da su cewa za ta wuce ɗakin Anti Azumi ta kwana a can. Fitowa ta yi daga cikin ɗakin su jikinta sanye da jallabiya. Babu kowa a main parlour ɗin, da alama ma duk sun yi bacci, ko da ma ba su yi bacci ba ta suna a bedroom ɗinsu ne.
Kowa. Sama ta wuce part ɗin SGR, hannu ta saka ta tura ƙofa tare da shigewa ciki, sai da gaban ta ya faɗi ganin irin datti da falon shi komai a hargitse, sannan ya ƙara tabbatar mata cewa babu lafiya. Mutum mai tsafta irin SGR ba zai bar part ɗinsa da dauɗa irin haka ba. Ashe bata ga komai a falo ba, sai da ma ta shiga cikin bedroom ɗin shi, tashin hankali wai wanda ba a sa masa lokaci. Tun a ƙofar ɗakin ta fara cin karo da rubabben lemu ne ko ɓawon lemu ne da ya sha ya wurgi da su a wurin. A hankali take tafiya zuwa cikin ɗakin, haɗaɗɗen gadon nan nashi ya canza kamanni, zanin gadon ya yi ɗan uban squeezing, komai ya fita hayyacin shi, filo har ma a ƙasa an yi wurgi da shi an kwanta ne ko an yi menene oho. Tausayin shi ne biya kama ta, tuni hawaye sun fara saukowa a saman kuncinta. Gefen gadon shi ta zauna tare da shashshekar kuka, sai da mata mai isa ta sannan ta miƙe tare da cire mayafin da ke a kanta, ta ɗaura ɗamara da shi. Toilet ta fara shiga ta yi, shi ma ya yi datti sosai. Hadda ma ƙura, kamar ma ba mutum ke amfani da shi ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, tsakankanin mintuna 30 Sirri ta gyara mishi ko ina ya dawo face da shi. Ta ci baƙar wuya don ma ba ƙaramin aiki ta sha ba tuƙuru. Bayan ta kammala da toilet, ta dawo bedroom ɗin ta gyara mishi, ta canza mishi bedsheet da blanket, komai ta yi arranging ɗin shi. After ta gama da bedroom ɗin, ta koma falon shi, nan ma ta gyara mishi. ‘Yan share-share ne, ‘yan goge-goge ne, babu dai abun da ta bari. A galabaice ta fita daga part ɗinsu lokacin da ta kammala gyaran. Saukowa downstairs ta yi tana tafiya kamar ma an zare mata lakar jikinta. Kicin ta wuce da niyyar ta ɗaura mishi girki, duk da jaɗin ta sanar da ita cewa bai cika cin abinci ba, kuma ba ta da tabbacin cewa zai dawo gidan ko ba zai dawo ba. Tsakankanin mintuna 30 ta kammala shirya mishi dinner ɗin shi. Fitowa ta yi daga kicin ɗin ta koma bedroom ɗinsu, a hankali ta tura ƙofar ɗakin su ta shiga ciki. Murmushi ta saki yayin da idanuwanta ke kallon ummansu da ke rungume da Jihad suna bacci. Husana ma na manne da ita, ta rungumo ta ta baya. Allah sarki, rayuwa kenan, ko kusa ban taɓa tunanin zan ga wannan rana ba. Ya Allah ka ƙara haɗa kan zuri'armu. Na amsa mata da amin. Wall clock ta duba, kusan ƙarfe 1 da mintuna 30 na dare. Toilet ta wuce, tsakankanin mintuna ta watso ruwa. Fitowa ta yi da ɗaurin gaba. Gaban dressing mirror ta zauna saman front chair ɗinsu, har a lokacin Junaid na faɗo mata a ranta. Jin mutuwar shi take yi kamar ma ba gaske ba ne. Hannu ta kai jikin drawer chest na mirror ɗin gida na ƙarshe ta janyo shi. Kayan da Anti Azumi ta aika mata da su ne a nan, ta jera su tare da wasu daga ciki ta tafi Kano. Da ta tafi Kano na gyaran jiki, amma bata fara amfani da turaruka ba. Ɗauko turare ta yi haɗi da wasu haɗaɗɗun mayukan shafawa na jiki, ta ajiye su a gaban madubi. Ko ina na jikinta ta bi ta mullike shi da mayukan, bayan ta gama kuma ta feshe jikinta da turaruka. Fauda ta shafa a fuskarta, sannan ta murza man baki mai ƙyalli a saman laɓɓanta. Wow, ta yi kyau ba kaɗan ba, kamar aljana haka ta zauna tana kwalliya, ko tsoro bata ji ba, ita kaɗai a cikin dare take kwalliya. Ta ƙwallafa rai akan son ganin SGR, ta damu sosai akan rashin bacci da ta ji an ce baya yi, da kuma rashin cin abinci. Ya fi kowa shiga damuwa akan rashin Junaid. Miƙewa ta yi tsaye tare da nufar wardrobe ɗinsu, buɗewa ta yi tana laluban kayan bacci da za ta sanya a jikinta. Night gown ta ɗauko red color, tsawon rigar ba zai wuce daidai gwiwarta ba, launinta kuma maroon color ce. Zura rigar ta yi a jikinta, ta ɗauko mayafi ta yafa a saman kanta, komawa ta yi gaban mirror ɗin, turaruka ta ƙara fesawa a jikinta, wani irin fragrance mai sanyaya zuciya jikinta ke fitarwa. Zirga-zirga ta soma a cikin bedroom ɗin, har ma ta fara fidda ran za su dawo cikin gidan. Gaban window ta koma ta janye labulen tare da zuge glass ɗin tana leƙen harabar gida. Gajiya ta yi da tsayuwa, ta koma daga gefen gado ta zauna, gyangyaɗin bacci ne ya fara ɗaukar ta. A hankali ta ɗan kwanta ta takure daga gefen gado, in short time bacci ya ɗauke ta. Minti 15 da fara yin baccinta sai ga motocinsu sun shararo da gudun gaske cikin gida. Motar su Marshal Umar ce farko, sai motar SGR da ke biye da tasu. Da alama dai wani bincike suke yi wanda ma yasa har ma suka yi dare a waje a tare. Parking ɗin motocin suka yi at the same time Mejo da Armstrong suka fito tare da buɗe musu motar. A tare dai suka fito, kowannensu na sanye da army trouser tare da long sleeve shirt green color. Sallama suka yi musu Armstrong kafin suka nufi ƙofar shiga main falo. Hannunsu riƙe da na juna. Upstairs suka haye bayan sun yi sallama da junansu, kowa ya wuce part ɗin shi. Tun kan ya shiga falo ya fara jin daddaɗan kamshi na kai mishi ziyara a cikin hancin shi. Tura ƙofar yayi slowly ta buɗe. Shiga daga cikin falon yayi, abun ya matuƙar ɗaure mishi kai ganin an gyara mishi falon shi, an canza mishi kamanni. Ko ina yayi fes. Da farko dai ya tunanin ko Azumi ce ta gyara mishi ɗakin. Afterward ya fara doubting ko yarinyar shi ce ta dawo, ko shi ya hana Azumi yi mishi aiki, ko part ɗin shi ma ba ta zuwa. Ran shi ne ba shi cewa uncle ɗinsu ya dawo.
Walking slowly ya nufi bedroom ɗin shi. Lokacin da ya shiga cikin ɗakin nan ma ya ga an gyara mishi ɗakin, har ma cikin ran shi ya ji daɗi sosai. Ƙarasawa ciki ya tare da rage kayan jikin shi, ya shiga toilet domin yin wanka. Cikin minti 15 ya fito jikin shi sanye da bathrobe. Hannun shi na riƙe da short towel fari, yana tsane sumar da ke a cikin kan shi. Bayan ya kammala ya koma gefen gadon shi ya zauna, ya jima a haka kafin nan ya gyara kwanciyar shi a saman gado ba tare da ya cire bathrobe ɗin ba ya sanya night dress, ba tare da ya cire bathrobe ya sanya night dress ba. Night dress ba. Damuwa ta yi mishi yawa, a kowace daƙiƙa gaban shi faɗuwa yake saboda gudun da lokaci ke yi. Yau har ya rage saura one week da 'yan kwanaki su bayyanar da Junaid a gaban abbansu a matsayin ya dawo daga hannun 'yan garkuwa. Ya Allah, make it easy for me. Ya Allah, make it easy for me. Ya furta hakan yayin da idanuwan shi ke kallon silin. Ya ƙura mishi idanuwa, fuskar Junaid kawai yake gani yana yi mishi wani gezau. Babu alaman bacci a idanuwansa, don kuwa tuni ya ƙaurace mishi bacci. "Assalamu alaikum," kamar daga sama ya ji muryarta a cikin kunnen shi. Wurga eyebags ɗin shi yayi a kanta ba tare da ya ɗago daga kwancen da yake ba. Tun daga ƙasa har sama yake binta da kallo na mamaki. Tsaye take a bakin ƙofar ɗakin, hannunta riƙe da tire wanda ma ta shirya mishi dinner ɗin shi. Amsa mata sallama ya tare da bata izinin ta shiga daga cikin ɗakin. Ƙarasawa cikin ɗakin ta a saman tebul ɗin gaban shi ta ije mishi tire ɗin. Lumshe idanuwan shi yayi, ƙamshin turarenta sai kai mishi wani attack yake. Kuma kun san cewa irin wannan kamshin turaren ne wanda aka bata aka saka ta ta amfani da shi, irin mai jawo hankalin abun nan din, sai ya zo ya ji yana son ya abun nan ɗin nan, ya abun can yawa, irin shi ne. Gaisa da shi ta yi, "Ya Rafaid, how are you and how work?" Ba tare da ya buɗe idanuwansa ba ya ce, "Alhamdulillah, I'm well." Iya abin da ya furta mata kenan. Jiki a sanye ta juya za ta bar ɗakin, bai tanka mata ba sai da ma ta kai bakin ƙofar fita daga ɗakin sannan ta ji ya ce, "Wannan foodstuff ɗin nan fa, wannan foodstuff ɗin fa, wa kika ajiye mawa?" Da ƙyar ta iya bashi amsa da cewa, "Kai na kawo mawa." "Ok, ba na jin yunwa, zo ki kwashe su." Sun ma bata ji daɗin jin hakan daga gare shi ba. At least ko da a ce ma yana cikin damuwa, bai kamata ma ya mata haka ba. How many days ba sa a tare? Almost 2 weeks. Ko irin sannu da zuwa babu. Ta yi mishi uzuri ne kawai saboda ta san halin da yake a ciki. Komawa cikin ɗaki ta, idanuwanta cike tab da kwalla. Ta sha wahalar girka mishi abinci don ma ta damu da halin da yake ciki, amma da ya watsa mata ƙasa a idanuwa sai ta ji ba daɗi. Hannu ta saka za ta ɗauki tire ɗin kayan abinci, a hankali ya ɗan buɗe idanuwan shi ya saci kallon fuskarta. Kallon ta ya shiga yi ba tare da ta sani ba, especially lips ɗinta da ke matuƙar jan hankalin shi. Tunawa ya da halin da yake ciki, tabbas yana buƙatar natsuwa sosai, kuma yana jin cewa a wurinta ne kawai zai iya samun wannan natsuwa da kwanciyar hankali da yake buƙata, har ma da lafiya. "Hold on," ya dakatar da ita da hannun shi a lokacin har ta juya za ta tafi. "Ajiye mun, ki tsaya ki serving ɗina before ki tafi." Juyawa ta yi a sanye tare da ijiye mishi tire ɗin a saman tebul. Yunkurawa ya tashi daga zaune ya sauko da kafafuwan shi ƙasa. "Me zan zuba maka?" "Abin da kika san ya dace na ci." A tsanake ta soma yin serving ɗin shi sosai ya ci abinci, yaushe rabon da ya sanya abincin kirki a cikin cikin shi har ya manta. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya kalle ta ya ce, "Faɗa mun me ya faru tsakaninki da wannan bastard ɗin a Kano?" Gabanta ne ya faɗi ras, mamakinta ta ya aka yi zancen ya zo kunnen shi. Wayyo Allah. Girgiza kai ta ɗanyi. "Babu komai, babu abin da ya faru tsakanina da shi." "Ƙarya zake mun?" Rai a ɓace mata magana tare da miƙewa tsaye. Ai kuwa tsorace sai ta ce, "Wallahi bai yi mun komai ba. Ba ƙarya nake maka ba, ba zan iya yi maka ƙarya ba." Wani irin kallo ta ga yana watsa mata, ta rasa gane kallon menene. Ganin yana ƙoƙarin zagayawa ta gabanta ya sa ta koma ƙoƙarin ja da baya. Daga zaran ya matso sai ta ja da baya, a haka har suka ƙure wa bangon ɗakin. Rumfa ya yi mata da faffaɗan ƙirjinsa, lokaci guda ƙamshin turaren jikinta ya gama kashe mishi jiki. Da wata iriyar kasalalliyar murya ya ce, "Tell me, me ya miki? Ya cutar da ke?" Muryar tana kirma ta ce, "A'a, bai yi min komai ba, wallahi da gaske nake." "It is okay," ya ambaci hakan tare da lumshe idanuwan shi yayin da yake ci gaba da shakar kamshin turarenta. Ganin ya rufe idanuwan shi yasa ta soma satar kallon shi. Ya yi haske sosai, ga ramar da yayi, labbansa sun ƙara cizawa sosai. Ganin yana ƙoƙarin buɗe idanuwan ta yasa ta yi saurin kawar da nata idanuwan. Tun daga kan eyelashes ya soma kallon ta har zuwa saman hancinta da kuma siraran labbanta. Moving face ɗinsa ya yi close to her face. Tsinin hancin shi Ya soma goga mata a saman hancinta. Lokaci guda numfashinta ya fara canzawa. Hannayen shi ya sanya tare da riƙo waist ɗinta. Sosai ya damƙi ƙugun, soft lips ɗin shi ya manna da nata, a hankali ya zura tongue ɗin shi a cikin bakinta. A gigice ya shiga kissing ɗinta kamar zai cinye mata laɓɓanta. Ƙanƙame juna suka yi kamar bus ta ce za ta raba. Kamar bus ta ce za ta raba su. Hannayenta gaba ɗaya suna cikin sumar kanshi, tana hargitsa mishi ita. Kasa jurewa yayi da tsayuwar. Gaba ɗaya ya saɓe ta a saman shoulder ɗin shi. Wurin switch ɗin ɗakin ya nufa ya kashe light ɗin. Furniture ɗin ɗakin suka soma ba da wasu haske mai canza launi. Ƙarasawa yayi a saman gado tare da sauke ta a jikin shi, har kirma yake, duk ya biya susuce, ya rasa tunanin shi. Rumfa ya yi mata ta ko'ina, ya lulluɓo da ita ƙirjin shi, ko in ce ya lulluɓe ta da ƙirjin shi. Ya rufe ko'ina da ko'ina, ƙarshe harshen shi ya mayar a cikin bakinta. Hot French kisses ya shiga bata. Gaba ɗaya suka haukace ma juna, dama bathrobe ce a jikin shi, short ne kawai da ya sanya daga ciki. Zame mata rigar baccin ya soma yi da hannuwan shi tun daga saman kafaɗarta, ya saɓule rigar har zuwa saman cikinta. Nan fa hankalin shi ya fara tashi haikam, kamar sabon jinjiri haka ya kama boobs ɗinta yana sha kamar zai cire mata nipples ɗinta. Sosai ta kankame shi, daɗin da take ji ya hana ta ta ji raɗaɗin sucking ɗin da Eziya ɗin ke yi mata. Tuni zufa ta wanke musu jikinsu, duk da sanyin AC ɗin da ke a ɗakin, wani irin yanayi suka shiga mara misaltuwa. Wani irin gurnani Eziya ɗin ke yi kamar mayunwacin zakin da ya jima bai ci namun daji ba. Cikin fitar hayyaci Siri ta zura hannayenta a cikin short ɗin Eziyar. Tun da ya ji hannunta riƙe da AK-47 ɗin shi ya ƙara haukacewa, a ruɗe ya shiga furta, "Keep, keep doing it, Rish, you are giving me fire." Bai san lokacin da ya yayyage rigar jikinta ba, gaba ɗaya ya wurgi da rigar. Damƙar pant ɗin jikinta ya a zafafe, ya yage shi gida biyu domin dai bai samu ya cire ba. Ya wurgi da shi, idanuwan shi ya rufe, jikin shi sai kirma yake, he become uncontrollable. Uncontrollable. Ya gama fita hayyacin shi, ya gama susucewa, ya zame short ɗin jikin shi yayi gaba ɗaya cire shi, tashin hankali, man at work. Ƙoƙarin penetrating ɗinta yake da ƙarfin gaske ba da wasa ba, saboda baya a cikin hayyacin shi. Wata iriyar razananniyar ƙara Siri ta saki saboda raɗaɗi da ta ji har a cikin tsakiyar kwanyen ƙwaƙwalwarta. A gigice ta ture shi, ta zabura ta miƙe, jiki na ɓare, ta nufi hanyar sauka daga gado. Riƙo ta yayi da iya ƙarfin gaske, wurgi da ita a galabaice ta koma saman gado. Fashewa ta yi da matsananciyar kuka kamar ranta zai fita, tamkar ba ita bace take sanu take kamawa tana so. Ta tsorata sosai ganin tana jin wani azaba, sai gani take kamar mutuwa ma za ta yi. Riƙo ƙafafuwan da yayi yana ƙoƙarin buɗe su ya koma. Ta ƙara birkice mishi. Lokaci guda jikin shi ya saki, wata iriyar kasala ta baibaye shi. Da alama dai ya dawo cikin hayyacin shi domin dai ya jiki a mace da ya mayar da short ɗin shi, saukowa ya daga saman gado yana tafiya a wani irin yanayi mara misaltuwa, kuma kun san in mutum ya riga ya dawo cikin abun nan ɗin. Toilet ya faɗa tare da riƙo abun nan na ƙofa ya rufe. Tsakankanin mintuna ya fito daga cikin toilet ɗin, a bakin ƙofa ya tsaya yana kallon ta yayin da idanuwan shi ke rurrufewa. Ƙarasawa ya gaban gado tare da sanya hannuwan shi ya ɗauko ta gaba ɗaya ya aza a saman kafaɗar shi, ya wuce da ita a cikin toilet ɗin shi. Tsakankanin mintuna 15 ya fito ɗauke da ita, irin ɗaukar da ake yi wa jarirai na hannu bibiyun nan. Haka ya ɗaura mata tawul a chest ɗinta ya ɗauke ta. Mayar da ita ya a saman shoulder ɗin shi, sannan ya sanya hannuwan shi tare da janye bedsheet ɗin ya nannaɗe shi. A hankali ya kwantar da ita a saman mattress ɗin. Ɗaukar zanin gadon yayi ya tafi da shi zuwa laundry, yayi datti. Wani sabon bedsheet ya ɗauko ya shimfiɗa musu. Bai kwanta ba sai da ya sanya sleeping dress ɗin shi white color tukunna ya dawo saman gado ya kwanta tare da janyo ta jikin shi. Ya hugging ɗinta a saman white chest ɗin shi. Gaba ɗaya ya zura hannayen shi a cikin tawul yana shafa ƙirjinta, duk tana jin motsin hannayen shi a jikinta. Ta yi likimo saboda kunyar shi da take ji. Haɗe jikinsu yayi sosai yadda ma duk wani motsi nata yake jin shi a jikinsa. Ba zato ba tsammani bacci ya on gaba da su. Yaushe rabon shi da ya bacci haka? Sati 2 kenan da 'yan kwanaki. Sai ga shi yau a sanadiyyar natsuwa da ya samu tare da Serish bacci ya ɗauke shi ba tare da ya ankare ba. Tun daga kan yadda suke yin baccinsu zai tabbatar maka da cewa suna a cikin yanayi mai daɗi. To, Ina yin sauri a karatun ko? Na kalle ku a comment section. Domin na kalli kamar ana yin harara na, ina ta guduwa, ina guduwa, kuma ana azumi. Ni ma wani lokacin in na faɗi abu bana ma gane me na faɗa. Tsabagen ko sauri ne nake ko an kunna ne ko ma kun san wani yanayin ina cikin ina yan ciki sai ku ji ni ina ta sauri. To wani lokacin in bana sauri ne na dinga yin shirme kenan. To saboda haka dai a yi haƙuri dai, a fatan dai yadda ake yin ɗin dai yana yi. In akwai ƙorafi ma ina son in kalla a comment section, in ma zan rage saurin ne sai in ɗan rarrage kaɗan ko. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda kuka sani, littafin ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi.